Ta'ala da ya rayar da mu muka halarci wannan wata mai tarin albarka. Wannan wata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan wata ya zamanto sanadiyan tsira da rahama da gafara ga da yawa a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wata wata ne wanda ya bambanta sauran watanni gabaki ɗaya. Wata ne na ciyarwa, wata ne na azumi, wata ne na tsayawan dare, wata ne wadda ake neman a dace da Lailatul Qadri. Babu watan da yake Lailatul Qadri sai wannan watan. Allah ta'ala ya ce ya saukar da Alkur'ani mai girma a watan Ramadana. Sa'an nan ya ce ya saukar ne a dare ɗaya, daren Lailatul Qadri. Wannan daren Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya falalan wannan daren ya fi wato ainihin wata 1000. Babu al'ummar da aka ba mu wannan irin falala sai al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta yi ibada a dare ɗaya, a ba ta ladan ta yi ibadan shekaru 80 da ƙari. Wannan gara ɓasa ba wata al'umma wadda aka bata idan ba al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura bayanin wannan daren. Allah ta'ala ce lalle mun saukar da Alƙur'ani mai girma a daren Lailatul Qadri. Sa'annan saboda a tattaro hankula gaba ɗaya a san menene Lailatul Qadri, Allah Tabaraka wa ta'ala ce me ya sanar da kai, me ya baka labari, me ya gaya maka ma'anan wannan dare da girman wannan dare. Sai Allah da kansa ya ba da labari, ya ce wannan dare ya fi wata 1000 wajen albarka da samun lada. Wata 1000. Idan mutum ya dace da ibada a wannan daren, aka ansa kowane irin ibada, ko zikiri, ko istighfari, ko ciyarwa, ko sallah, duk abin da kai a wannan daren za a baka ladan kayi ibada na tsawon dare 1000, wata 1000, wata 1000 wanda ya fi shekara 80. Shi sa wannan al'umma tana cikin alkhairi babba. Allah ya fifita wannan al'umma akan sauran al'ummomi da irin wa'annan falala wadda ba mai samu sai wadda yake al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda mu dage, mu dage, mu ƙara himma. Kwanan nan aka shiga wannan wata, amma har an yi kwana 14. An kusan raba watan gida biyu, ko ma an raba gida biyu. Wannan dare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa sahabbai su nemi wannan daren, su nemi wannan daren. Ya ce a nemi wannan daren a mara na ƙarshen wato ainihin Ramadan, goman ƙarshe, a nemi Lailatul Qadri a maran goman ƙarshe na wannan wata. Shine ran 21, daren 21 da daren 23 da 25 da 27 da 29. Daren 21 zai fara ne Alhamis mai zuwa. Ran Alhamis, Juma'a ta gaba idan muna raye, wasu riga sun dace da daren idan ya zama toron 21 ne, sa'an nan 23, sa'an nan da 5, sa'an nan da 7, sa'an nan da 9. Gara ɓasa ce babba mutum ya yi ibada a wannan daren. Annabi Muhammad sallallahu ya ce masahabbai ku nemi daren nan, taharrau, ku tsaya ku nemi daren. Shi yasa Annabi sallallahu yana sallan dare, amma idan Ramadana ya shigo Annabi sallallahu yana ƙara himma wajen sallan dare. Shi yasa tarawi ba a yin sa a sauran daren watanni sai a Ramadan. A yi jam'i bayan sallan isha a masallaci, ba watan da ake wa sai watan Ramadan, saboda shi ma sallan dare ne. Amma duk da haka Annabi sallallahu yana ƙara himma. Idan aka ce goman ƙarshe ya shigo, to himman da yake himmatuwa ya fi kuma kwana 20 da aka yi a watan Ramadan. Hadisin muttafaqun alaihi wajen Buhari da Muslim. Sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu yana nuna a aikace wajen ba wa wannan daren muhimmanci da neman wannan dare. Bayan ya umarci a nemi wannan daren, shi ma ya himmatu a wannan daren. Sa'an nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambaye shi, ta ce ya kai manzon Allah, idan na dace na gane wannan daren ina daren Lailatul Qadri, me zan faɗi?
Yace da ita ta ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji, kai mai gafara ne, kana son kawa bayan ka gafara, kai min gafara. Idan Allah ya gafarta mutum, dan aljanna ne. Saka a yawaita addu'o'i, musamman a wannan wata, musamman a goman ƙarshe, musamman kuma a dararen nan na mara na ƙarshe, da kuma wannan addu'an da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta da Aisha radiyallahu anha. Yan uwa masu girma, saboda girman wannan daren ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake itikafi a ƙarshen wannan wata. Ya bar gidansa, ya bar iyalansa, ya bar dukkan harakoki ga baki ɗaya na komai, ya tattare ya dawo cikin masallaci ya zauna. Duk malamai suka ce istinbati ne neman ya dace da wannan daren, saboda dare ne wanda Allah ta'ala ya ce saboda wannan daren Allah ya saukar da sura cikakka tana bayanin wannan daren. Allah ta'ala ce mun saukar da Alƙur'ani ne a daren Lailatul Qadri. Bayan Allah ta'ala ya ambata mana cewa ya saukar da Qur'ani ne a watan Ramadan, a watan Ramadan kuma a dare ɗaya. Wannan saukan da aka yi na Makka da Madina tsawon shekara 23, wannan bayan an saukar da Qur'ani ne daga Lauhul Mahfuz ila Baitul Izza. Sauran saukan da aka yi da shi yana saman duniya yana saukowa ne, amma daga asalin inda yake a dare da aka saukar da shi, shi ne Lailatul Qadri. Allah ta'ala ya ce mun saukar da Alƙur'ani ne a dare guda, daren Lailatul Qadri. Ya ce me ya sanar da kai, me ke baka labarin wannan dare? Sai Allah ta'ala ce wannan dare ya fi wato ainihin wata dubu. Mala'iku na sassauƙa wannan daren da izinin Allah, suna sauƙa suna da aminci da gafara da yadda da kuɓutar da bayi da gutan jahannama. Saboda ƴan uwa masu girma, mu dage, mu ƙara dagewa saboda mu dace da wannan dare, musamman a yanayin da muke ciki a ƙasar nan na ƙalubale masu yawa. Mu yi addu'o'i makawunanmu da iyalanmu da ƙasanmu, wannan ƙasa Najeriya. A ce ƙasa irin wannan, irin abin da ya faru na jirgi, a ce yanzu an yi kwanuka wajen 14 cikin Ramadan, har yanzu bayan Allah suna hannun waɗannan mutane. Muna cikin takaici a wannan ƙasa, muna cikin yanayi mawuyaci a wannan ƙasa, da mata da yara har da masu ciki har da tsofi. Me suke ci a wannan wajen? Yanzu an soma ruwan sama, shin akwai bukka a wajen ko babu? A ranar suke kwanciya ko yaya suke ci? Saboda haka muna cikin wani yanayi na buƙatan yawaita addu'a da bala'o'an da ke saukan mana, ko Allah ta'ala ya tausaya mana, ya mana mafita, mu samu wato ainihin sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da wannan dare na Lailatul Qadri. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya gafarta mana, ya sanya mu cikin bayansa wanda za a gafartawa.